Fahimtar ma'anoninsa da yin tilawarsa da muraja'arsa da tadabburi a cikinsa da fitar da hukunce-hukunce a cikin ayoyin Alƙur'ani, ba don komai ba sai don raya wata na Alƙur'ani din. To akan wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muke tabbata a kanta domin mu raya ta, domin mu mu samu albarkar masu albarka da kuma albarkar da ake samu. Sannan a dalili na biyu da muke yin wannan karatu na tafsiri na Alƙur'ani shine dalili na raya ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da a raya ɗakunansa masu albarka, su ne makarantu da kuma masallatai, wanda ana raya su ne da karatun Alƙur'ani da zikirin Allah subhanahu wa ta'ala da karatuttuka na addini. Wanda wannan babu masu yin wannan idan ba muminai ba, bayin Allah, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu alhakin wannan. A cikin suratul Tauba, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa: inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. So dan mu samu mu shiga cikin almu'minuna din da suke raya masallatan Allah subhanahu wa ta'ala, wannan shine maqsudi na biyu da yasa muke yin karatun wannan tafsiri na Alqur'ani. A bisa al'ada, a karatun tafsirin namu da muke yi, muna ƙoƙari mu bi hanyoyin malamai da suke bi wajen fassara ayoyi na Alƙur'ani, wanda akwai ɓangarori na tafsirin Alƙur'ani muhimmai kamar guda huɗu, wanda a kansu tafsirin namu yake tafiya. Na farko, tafsirin Qur'ani bil Qur'an, ma'ana idan muka karanta aya ta Alƙur'ani muka fassara ta, sai mu ƙoƙari mu nemo wata aya ta Alƙur'ani yar uwarta wacce take fassara ta ko kuma wacce take ƙara bayyana ma'anoninta. Sannan hanya ta biyu, muna ƙoƙari mu yi tafsirin Alƙur'ani bis sunna, ma'ana bi hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Idan muka karanta aya, sai mu ga hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya yi bayani, ya yi fassara, ya fitar da wasu hukunce-hukunce a ƙarƙashin wannan aya din. Sannan sai abu na uku shine tafsirin sahabbai, yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka fassara ayoyi na Alƙur'ani, yadda suka fassara wasu kalmomi daga cikin ayoyin Alƙur'ani. Sannan kuma sai mu waiwaye zuwa harshen Larabci, ma'ana lugha kenan, don mu ga dacewar yani a yaren Larabci da kuma ayoyin da za mu fassara din. To tafsirin namu yana tafiya akan wannan tsari ne daidai gwargwadon da Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu, daidai gwargwadon da Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da mu. Insha Allah, ba tare da bata lokaci ba, kai tsaye za mu ɗora tafsirin namu, saboda lokacin namu takaitacce ne, awa ɗaya ce kawai. Insha Allah a kullum za mu fara karatun nan daga ƙarfe 4:30 zuwa 5:30, shine idda za mu tsaya, gwargwadon ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya nufa mu karanta, gwargwadon lokacin da za mu tsaya insha Allah. Kamar yadda muka saba dukkanin shekara, ni mai magana ni ne wadda nake fassara ayoyi na Alkur'ani din, sannan ga babban malami a gefe na, ma'ana wato malam, dan mu saurara sannan kuma mu shiga cikin fassara waɗannan ayoyi na Alkur'ani. Saboda haka da ɗan wannan jawabi muke buɗe wannan karatu na wannan shekara mai albarka, da neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala da agajin Allah subhanahu wa ta'ala akan yadda muka fara, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu ƙare lafiya. Dukkanin alkhairan da Allah subhanahu wa ta'ala da lada da Allah subhanahu wa ta'ala yake baiwa waɗanda suke sauraron karatun Alƙur'ani, waɗanda suke fassara Alƙur'ani, Allah yake ba su, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sada mu da shi. Sannan a yau ɗin nan da za mu buɗe wannan karatu mai albarka, muna tawassuli da wannan zama namu mai alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ka sadar da mu da dukkanin wasu alkhairai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙe ka, sannan kuma ka kare mu daga dukkanin wasu sharruka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari. Sannan ya Allah, muna tawassuli a keɓance da wannan zama namu da za mu tun daga farkon wannan wata mai albarka har zuwa ƙarshen wannan wata mai albarka akan wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka kawo mata ɗauki. Allah subhanahu wa ta'ala ka zamshe mu lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ka tabbatar mana da shugabanni na gari waɗanda za su tabbatar mana da alkhairi a wannan ƙasa tamu masu mai albarka. Sannan tashe-tashen hankula da suke fama a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka, ya Allah, muna tawassuli da wannan zama da za mu fara, ya Allah ka sa sanadiyya ne na ɗaukewar dukkanin wani tashin hankali a wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah ka dawo mana da amincin mu, Allah ka dawo mana da jin daɗin mu da walwalan mu a cikin wannan ƙasa mai albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Mu'minun. Wannan sura, Suratul Mu'minun, ita ce sura ta 76 a cikin jerin surorin Alƙur'ani da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar. Sannan sura ce wacce gaba ɗayanta Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar da ita a garin Makka ne. Sannan kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan sura a bayan saukar da Suratu Tur, kafin saukar da Suratul Mulk, ma'ana Tabara. Surar tana da ayoyi a 117 a wajen mafiya yawan malamai, duk da malaman garin Kufa sun ƙirga adadin ayoyin wannan sura, sun ce adadin ayoyin wannan sura guda 118 ne. A inda suka samu ikhtilaf shine a kan ayar da malam ya karanta, ma'ana aya ta 10 da kuma aya ta 11. Su malaman Kufa sun haɗe aya ta 10 da aya ta 11 a matsayin aya guda ɗaya. Ma'ana suka ce ula'ika humul warithuna allazina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Wannan a wajen jamhurin malamai wannan aya ɗaya ce, shi yasa surar ta zama tana da ayoyi guda 117. A wajen malaman Kufa kuma suka raba ula'ika humul warithun aya ce, allazina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun ita ma aya ce. Saboda haka adadin ayoyin wannan sura kenan mai albarka, ma'ana 117 ko kuma 118. Wannan sura mai albarka Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar da ita ne ga ma'aiki alaihi salatu wassalam a lokacin da aka yi fatuhu Makka, kamar yadda hadisi ya tabbata daga Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Akwai babban bawan Allah tabi'i da ake ce masa Abdurrahman ibn Abdul Qari, yake cewa na ji Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan wahayi ya saukar masa, saboda haka ana jin wata ƙara a tattare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani gunji kamar irin yadda ƙudan zuma yake kuka. Ma'ana lokacin da Allah Subhanahu wataala yake saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi alqur'ani, saboda nauyin alqur'ani za a rinka jin wata ƙara kamar irin yadda ƙudan zuma yake ƙara haka saboda nauyin alqur'ani. Ko kuma wani lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ana saukar masa da alqur'ani jikinsa yana yin nauyi, sannan kuma yana jin tafiya kamar tafiyar kaca a jikinsa saboda nauyin alqur'ani. Shi yasa a cikin Suratul Muzammil Allah Subhanahu wataala ya ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Haƙiƙa yani mu mun saukar maka ko kuma za mu saukar maka da zance wanda yake mai nauyi, shine alqur'ani kenan. Sayyidina Umar yake cewa idan aka sauko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi, haka muke jin wannan ƙara a tattare da shi. Yace muka zauna wani lokaci ba saukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata aya ba daga cikin ayoyin alqur'ani. Yace muna zaune a garin Makka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya juya ya kalli alƙibla, sai ya addu'a yake cewa Allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna wa a'tina wala tahrimna wa atharna wala tu'thir alaina wardi anna. Thumma qala laqad anzala alayya ashru ayatin man aqamahunna dakhala aljanna. Thumma qara'a qawla Allah tabaraka wa ta'ala qad aflaha almu'minun ila ashri ayatin. Sayyidina Umar yake cewa muna zaune sai muga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya juya ya kalli gabas, yana addu'a yana cewa Allahumma zidna wala tanqusna, ya Allah ka ƙaro mana, ya Allah kada ka tauye mana, mana ni'imomin da kai mana ya Allah ka ƙara mana, Ya Allah, kada ka tauye mana ni'imarka. Sannan ya Allah, ka karrama mu, ka mutunta mu, ka darajanta mu. Ya Allah, kada ka wulakantar da mu. Sannan ya Allah, ka ba mu baiwarka, ka ba mu daga cikin baye-bayenka, kada ka haramta mana ni'imarka. Sannan ya Allah, ka fifita mu sama da kowa, kada ka fifita wasu al'ummatai a kanmu. Sannan ya Allah, ka yarda da mu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, haƙiƙa an saukan mini da wasu ayoyi guda 10, wanda waɗannan ayoyi guda 10, duk wanda ya tabbatar da waɗannan ayoyi guda 10, ya yi aiki da abin da waɗannan ayoyi guda 10 suka ƙunsa, ya tsayu tsayin daka akan waɗannan ayoyi guda 10, dakhala aljanna, zai shiga aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah sai ya karanta waɗannan ayoyi guda 10 da malam ya karanta yanzu: qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun walladhina hum lizzakati fa'ilun walladhina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalik fa ulaika humul 'adun والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون. Izuwa nan wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta waɗannan ayoyi guda 10, ya ce duk wanda ya kiyaye waɗannan ayoyi guda 10 to zai shiga aljanna. Wannan hadisi yana nan, al-Imam Tirmidhi ya fitar da shi a cikin hadisi mai lamba ta 7173. Saboda haka wannan hadisin kai tsaye yana nuna mana lokacin da Allah subhanahu wataala kenan ya saukar da wannan sura, ma'ana a fathu Makka, a garin Makka aka saukar da wannan sura. Duk da wasu malaman sun ce a'a, wasu daga cikin ayoyin surar a Madina aka saukar da su. Dalilin su ka shine Allah subhanahu wataala ya ce wallazina hum lizzakati fa'ilun. Allah ya faɗa daga cikin siffofin muminai, Allah subhanahu wataala ya ce su ne waɗanda suke bayar da zakka. Suka ce ita kuma zakka ba a farlanta ta ba sai da aka dawo garin Madina. Saboda kaga shikenan, yani a surar wasu daga cikin ayoyinta 'yan Madina ne. To amma jamhurin malamai sai suka ba su amsa, suka ce ai ba duk inda Allah subhanahu wataala ya ambaci zakka a Qur'ani ake nufin az-zakatul wajiba ba. Da yawa akwai guraren da Allah subhanahu wataala zai faɗi zakka yana nufin as-sadaqa kawai, normal sadaka, ba wai zakka ta wajibi ba, kamar yadda aka ambata a cikin wannan aya din. Ma'ana ayar ta kawo zakka, amma malamai suka ce abin da Allah subhanahu wataala yake nufi shine as-sadaqa, ba wai zakka wacce take ta wajibi ba. So ala ya halin dai ayar jamhurin malamai ittifaqiyan sun tafi akan cewa Makkiya ce, ma'ana yar garin Makka ce. Allah subhanahu wataala ya saukar da ita lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a garin Makka. Sannan wannan sura mai albarka an kira ta da suna Suratul Mu'minun. Wannan suna nata Suratul Mu'minun ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisi ya tabbata daga Abdullahi ibn Sa'ib yake cewa salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam subha bi Makkata fastaftaha suratal mu'minina hatta idza jaa dhikru Musa wa Haruna akhadhat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sa'latun yani fahadhafa faraka. Abdullahi ibn Sa'ib yake cewa mun yi sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallar asuba a garin Makka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya karanta Fatiha sai ya buɗe Suratul Mu'minin. Kaga shikenan wannan sura tun a wannan lokacin ana kiranta da suna Suratul Mu'minin kenan. Surar ana kiranta da suna Suratul Falah, ma'ana surar rabo, saboda Allah subhanahu wataala ya fara buɗe ta da al-falah, ya ce qad aflaha al-mu'minun, haƙiƙa mu'minai yani sun rabauta. Sannan surar ana kiranta da suna Suratu Qad Aflaha. Duka waɗannan surori yani sunaye ne da ake baiwa wannan sura mai albarka, wanda bisa al'ada ta malamai suna baiwa kowace sura suna ne bisa la'akari da wani abu da sura ta ƙunsa. Wannan sura saboda ta buɗe da aflaha, shi yasa aka kira ta da suna Suratul Falah. Saboda ta buɗe da jumlar qad aflaha, shi yasa aka kira ta da suna Suratu Qad Aflaha. Saboda ta buɗe da almu'minun, shi yasa aka kira ta da suna Suratul Mu'minun. Kamar Suratul Baqara, Allah subhanahu wataala ya kawo zancen saniya, al-baqara kenan a cikin surar, shi yasa aka kira ta da suna Suratul Baqara. Ma'ana munasabar da take sa a kira sura da suna yana da alaka da abin da ita surar ta kunsa. Wannan Suratul Mu'minun kai tsaye abin da take tattaunawa a kansa, babban jigon abin da take tattaunawa a kansa shine tana tabbatar da wahadaniyar Allah ne. Ma'ana tana tabbatar da kaɗaitakar Allah subhanahu wata'ala da kuma ruguza dukkanin wani nau'i na shirka. Abin da take tabbatarwa kenan. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya buɗe surar da bushara ga bayinsa muminai. Ayoyinta na farko Allah subhanahu wata'ala ya yi bushara ne akan bayinsa muminai, kad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un, har izuwa ƙarshe. Sannan kuma Ayoyinta na farko suna tsarkake bayin Allah subhanahu wa ta'ala mumine. Wasu daga cikin ayoyin surar sun ƙunshi bayani game da asalin halittar ɗan adam, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayani cewa haƙiƙa mun halicci ɗan adam, Annabi Adam, tun daga Annabi Adam da zurriyar Annabi Adam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mun halicce su min sulalatin min tin, daga taɓo, taɓo wanda yake yani jiƙaƙƙen taɓo. Allah subhanahu wa ta'ala da wannan Allah ya yi amfani wajen sinadarin halittar babanmu Annabi Adam. Daga nan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya canja halittar 'ya'yan Annabi Adam, muka zama daga ruwan maniyi. To duka wannan sura ta jijjigo wannan bayani, wadda babu wata sura cikin Alƙur'ani da ta yi ɗauko bayani daga farkon halittar ɗan adam in ba wannan sura mai albarka, Suratul Mu'minun ba. Sannan surar ta yi bayani game da wasu daga cikin annabawa, ta ɗan kawo kisoshin wasu annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, yani kamar Annabi Musa, kamar Annabi Isa. Sannan kuma ta ɗan kawo yani kissa da tarihi na mushrikai na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan wasu daga cikin ayoyin surar sun yi bayani game da irin halin da kafirai za su kasance a ranar gobe kiyama da irin azabar da Allah subhanahu wa ta'ala zai musu. Saboda a dunkule duka dai ayoyin surar suna tabbatar da kaɗaitakar Allah subhanahu wa ta'ala ne a dunkule kenan, sannan kuma suna ruguza dukkanin wani nau'i na shirka. Saboda haka surar kai tsaye za mu iya kiranta da suna kenan Suratul Tauhid, saboda abin da take tabbatarwa na kaɗaitar Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya buɗe wannan sura da faɗin sa qad aflahal mu'minun. Allah ya ce haƙiƙa muminai sun rabauta. Haƙiƙa muminai sun rabauta. Idan aka ce al-mu'minun, jam'i ne na al-mu'min. Al-mu'min shine wanda ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala a harshensa, ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala a zuciyarsa, ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala a gabansa. Shi sa malamai suna fassara al-iman suna cewa qaulun bil lisan wa i'tiqadun bil qalb wa amalun bil jawarih. Wannan shine al-iman. Ma'ana imani shine mutum ya ba da gaskiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar furutawa a bakinsa, ya tabbatar da kalmar shahada, ya ce la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Sannan kuma abu na biyu shine zuciyarsa ta kudirce abin da wannan kalma ta kunsa ta la ilaha illallah Muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma gabansa su aikata. Waɗannan gaɓoɓi guda uku su ne gaɓoɓin da ake tabbatar da imani. Idan mutum ya tabbatar da imani a harshensa bai kai shi zuciyarsa ba, to imanin ya zama irin na munafukai, imanin munafukai kenan. Saboda haka sun yi imani a baki, amma kuma a zuciyarsu kafirai ne. To saboda haka in mutum yana so imaninsa ya tabbata a kira shi da suna almu'min, shine ya tabbatar da cewa ya ɗora imaninsa waɗannan gaɓoɓi guda uku, harshensa da zuciyarsa da kuma gabansa, ma'ana gaɓoɓinsa su aikata ibada da Allah subhanahu wataala ya ɗora masa. Sannan shi imani a dunkule yana da gaɓoɓi guda shida, rukunai guda shida wanda aka gina shi a kansu. Wanda idan mutum yana so imaninsa ya cika, bayan ya tabbatar da shi a waɗancan gaɓoɓi guda uku, sannan kuma sai ya tabbatar da shi a gurare guda shida. Ma'ana ya imani da Allah subhanahu wa ta'ala, ya imani da manzannin Allah subhanahu wa ta'ala dukkaninsu gaba ɗayansu, ya imani da littattafan Allah subhanahu wa ta'ala, ya imani da ranar lahira, ya imani da ƙaddara alkhairinta da sharrinta. Al-imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. To waɗannan su ne rukunnan imani guda shida idan mutum yana so ya tabbata mumini a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda rukunnan musulunci guda biyar idan mutum yana so ya tabbata yani musulmi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan su ne rukunnan imani guda shida. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tabbas su waɗannan mumini ɗin sun rabauta, mana sun rabauta, sun samu alkhairi mai girma, aljannar Allah subhanahu wa ta'ala ta tabbata a gare su. Abdullahi dan Abbas yake cewa abin da qad aflaha almu'minun take nufi shine haƙiƙa muminai waɗanda suke masu gaskiya cikin tauhidin su sun tabbata a cikin gidan aljanna. Allah subhanahu wataala ya ƙarfafi wannan magana da kalma ta qad, wacce a larabci ana ƙarfafa zance da ita, wacce ita qad idan aka sata a jikin fi'li madi tana ƙara kusanto da fi'li madi zuwa halin da muke ciki. Idan aka ce aflahal mu'minun, muminai sun rabauta, ta yiwa sun rabauta da lokaci mai nisa, sai Allah subhanahu wataala dan ya ƙara kusanto maka da abin cewa har a yanzu nan da muke magana muminai rabautattu ne, shi sa Allah ya sanya maka qad aflaha, ma'ana ta kusanto da fi'ili madin zuwa hal, hatta a da da yanzu da yanzu nan da muke magana almu'minuna yani qad aflaha almu'minun, mu'minai sun rabauta. Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin mu'minai din. Allah subhanahu wataala ya ce haƙiƙa mu'minai sun rabauta.
Sai Allah subhanahu wata'ala ya kawo wasu siffofi waɗanda za su fassara maka cewa su waye muminan. Kamar mai sauraron Alƙur'ani ya yi magana, ya yi tambaya, Allah, su waye waɗannan muminan? Sai Allah subhanahu wata'ala ya kawo wasu siffofi manya-manya guda bakwai wanda Allah subhanahu wata'ala ya siffanta waɗannan muminai da su. Allah subhanahu wata'ala ya kawo siffa ta farko, ya ce allazina hum fi salatihim khashi'un. Siffarsu ta farko su ne waɗanda suka kasance suna jin tsoron Allah, suna sanya khushu'i a cikin zuciyarsu a cikin sallolinsu. Mana idan suka zo sallah suna samun alkhushu'. Abinda ake nufi da alkhushu' shine samun nutsuwa a cikin zuciya lokacin da mutum ya zo zai yi sallah. Sayyidina Ali ya fassara alkhushu' yake cewa abinda ake nufi shine Allah yaltafita yaminan wala shimalan fi salah. Mutum idan ya zo sallah shine kada ya rinka waige-waige, ya kalli dama ko ya kalli hagu a cikin sallarsa. A'a, ya tsaya ya fuskanci Allah subhanahu wataala. Al-Imam Sa'id ibn Jubair yake cewa abin da ake nufi da al-khushu a sallah shine Allah ya arifa man ala yaminihi wala man ala yasarihi. Shine mutum ya kasa gane wane ne yake damansa, wane ne yake hagunsa, kawai kai tsaye fuskarsa ta tunkari Allah subhanahu wataala. Wannan idan mutum yayi wannan shine ya samu cikakken khushu'i a cikin sallah. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi da al-khushu a cikin sallah shine jam'ul himma, mutum ya tattara himmarsa gaba ɗaya akan sallah din. Sannan wal i'radu amma siwaha, mutum ya kauda kai ya bijire da zuciyarsa da fuskarsa ga barin dukkanin wani abu wanda yake ba sallah ba. Sannan wa tadabburu fi ma yajri ala lisanihi min alqira'ati wa dhikr, da kuma bibiyar ma'anonin abin da yake karantawa na ayoyin Alqur'ani a cikin sura, a cikin wannan sallah tasa, sannan kuma da bibiyar ma'anonin zikirin da yake yi. Ma'ana idan yayi ruku'u yace subhana rabbiyal azim, to ya bibiyi ma'anar subhana rabbiyal azim din, ya rinka jinta a cikin zuciyarsa cewa fa ya ce tsarki ya tabbata ga Allah Ubangiji wanda yake mai girma. Ba kawai ya rinka karanta kalmomin ba tare da yana halartar da ma'anarsu a cikin zuciyar ba. To wannan shi ake nufi da alkhushu. Idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, a cikin zuciyarka ka rinka halarto da ma'anar alhamdulillahi rabbil alamin din. In ka ce arrahmanir rahim, a cikin zuciyarka ka rinka halarto da ma'anar arrahmanir rahim din. Idan kana haka a cikin sallarka, to wannan shine ka tattara hankalinka gaba ɗaya akan sallah din. Sannan kuma kana bibiyar ma'anonin abubuwan da kake karantawa na ayoyi na Alkur'ani, na zikirin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin sallah din. Wannan shine ka tabbatar da alkhushu'i a cikin sallah. Saboda haka da waccan fassara da Sayyidina Ali yayi cewa mutum kada ya waiwaya, da kuma wannan fassara ta cewa mutum ya tattara hankulansa gaba ɗaya cikin sallah, duka zai ƙunshi ma'anan alkhushu. Saboda in dai mutum ya tattara hankulansa akan sallah, to ba zai rinka waiwaye ba, ba zai waiwaya dama ba, zai waiwaya hagu ba. Yin waiwaye alama ce da take nuna cewa lallai mutum bai fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala da sallarsa ba. Shi sa Abu Dharr al-Ghifari yake cewa ma'aiki alaihi salatu wasalam yace la yazalu Allahu muqbilan ala al-abdi ma kana fi salatihi ma lam yaltafit, fa idza iltafata a'rada an. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ba zai gushe ba yana fuskantar bawa lokacin da bawa yake sallah. Ka juya ka kalli gabas ka fuskanci Allah, to Allah shi ma ya fuskance ka. Duk addu'o'in da kai a cikin sallah, dukkanin abin da ka karanta na addu'a a cikin sallah, Allah zai tabbatar maka da shi. Ma'ana Allah ya tattara zuwa gare ka matuƙar ba kai waiwaye ba. Kana juyawa kana yin waiwaye, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya rabu da kai a cikin sallah. Shi sana na Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara al-iltifat, waiwaye a cikin sallah, yace huwa ikhtilasun yaqtalisuhu ash-shaytanu min salati al-abd. Wani sane ne da shaidan yake yi a cikin sallar bawa. Ma'ana daga lokacin da ka waiwaya sai a zare iya ladan wannan wajen waiwayen da kai, ba za ka samu ladansa ba, saboda ka yi sallar a daidai wannan lokacin baka ma san me kake yi ba. Saboda haka shikenan mutum zai samu cikakken ladan sallah ne lokacin da ya kasance ya ba da himmarsa gaba ɗaya akan sallah din, sannan ya miƙa zuciyarsa gaba ɗaya ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa malam mai risala yake cewa wal musalli yunaji rabbahu fa alaihi an yata'ahhaba lis-salah. Ma'ana alama ce da yake nuna cewa mutum bai samu nutsuwa a zuciyarsa ba idan kaga yana yin wasa a cikin sallah, yana susa ko yana lankwasa hannayensa ko yana yin wani abu dai a cikin sallah wanda yake ba nau'i ne na yanki ne na sallah ba. To saboda haka siffofin muminai ne shine idan suka zo sallah suna samun khushu'i. Allah subhanahu wa ta'ala siffa ta farko da ya fara kawowa ta muminai sai ya kawo ta a cikin sallah don a nuna maka cewa ita sallar ita ce jigon imanin, ita sallar ita ce jigon addini din.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad taraka ad-din. Sallah ita ke ginshikin addini. Duk wanda ya tabbatar da sallah, ya tsayar da sallah, to hakika ya tsayar da addinin sa. Sannan duk wanda ya bar sallah, hakika ya bar addini kwata kwata gaba ɗaya. Ita ce farkon abin da za a fara wa mutum hisabi a ranar gobe kiyama, kamar yadda hadisi ya tabbata daga Abu Huraira: awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah. Farkon abin da za a fara wa mutum hisabi a ranar tashin alkiyama shine sallah. Ila ka binkita ga sallar mutum ta cika, to sauran ayyukan ma gaba ɗaya Allah subhanahu wataala sai ya kau da kai, sai a yafe maka. Shine fasawfa yuhasabu hisaban yasiran. Saboda haka daga cikin siffofin da Allah ya fara kawo, sai ya kawo siffar sallah. Wannan yake nuna mana ya zama wajibi mu tsaya mu muhimmantar da sallah. Allah subhanahu wataala ya ce hafizu ala salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Lalle ku kiyaye salloli da kuma zababbiyar sallar nan, sallar la'asar, sannan kuma ku tsaya a cikin ta kuna masu da'a ga Allah subhanahu wataala, kuna masu yin khushu'i ga Allah subhanahu wataala. Waɗannan sufofi da za mu karanta irin su ne Allah subhanahu wataala ya kawo su a cikin suratul Ma'arij, ma'ana sa'ala sa'ilu. Allah ya kawo waɗannan siffofin akan masu sallah, sannan ya ƙara da wasu. A nan ya kawo siffofin guda bakwai, amma a can cikin suratul Ma'arij ya kawo siffofin guda tara. Allah subhanahu wataala ya ce illal musallin alladhina hum ala salatihim da'imun walladhina fi amwalihim haqqun ma'lumun lis-sa'ili wal mahrum walladhina yusaddiquna bi yawmiddin والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون. Allah ya kawo su surorin, yani ayoyin guda tara waɗanda suke tabbatar da siffofi na su almu'minun. Saboda sai ka ɗibi waɗannan guda bakwan, sai ka ɗora su akan waccan guda tara, sai ka fita da sakamakon siffar mumini. Ma'ana inda kana so ka tsinci kanka a matsayin mumini, to shine ka cika waɗannan siffofin guda 16 kenan na wannan sura da kuma na cikin suratul Ma'arij da Allah subhanahu wata'ala ya kawo. Allah subhanahu wata'ala ya ce alladhina hum fi salatihim khashi'un, su ne waɗanda suke khushu'i a cikin sallah, suke jin tsoron Allah subhanahu wata'ala, suke samun nutsuwa, suke karkata hankulansu gaba ɗaya akan sallah din. Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da idan ana sallah sun kasance suna daga idanuwansu suna kallon sama, amma tun daga saukar da wannan aya allazina hum fi salatihim khashi'un ramau bi absarihim ila mawadi'is sujud, sai ya kasance idanuwansu sun jefa su gurin da suke yin sujjada. Maimakon ka ringa kallon sama ko kana kallon bangon da kake sallah ko kana kallon wani waje, sai idan ka ya ringa kallon gurin da goshinka zai dungura a cikin sallah din. Wannan zai taimaka maka ƙwarai da gaske wajen samun khushu'i, wajen tattara hankula a cikin sallah. Ya kasance kana kabbarawa Allahu akbar, idan ka sai ka kafa shi a gurin da zaka yi sujjada, ka ringa kallon gurin da zaka dungura da yani da goshinka. Kaga duk wani abu da yake faruwa a ɓangaren ka na dama ba za ka san da shi ba, duk wani abu da yake faruwa a ɓangaren ka na hagu ba za ka san da shi ba, duk wani abu da yake faruwa a gaban ka ba za ka kai hankalinka zuwa gare shi ba. Saboda me? Saboda idanuwanka ka kafa shi a guri ɗaya. Wannan duka alamu ne, yani siffofi ne da mutum zai siffanta da su wanda za su taimaka masa akan yin khushu'i a cikin sallah. Wanda kuma wannan yin khushu'i a cikin sallah din siffa ce ta mu'minai. Siffa ta farko kenan da Allah ya kawo, allazina hum fi salatihim khashi'un. Sai siffa ta biyu, Allah subhanahu wataala ya ce wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun, su ne waɗanda suke kau da kai game da allagwu. Allagwu shine dukkanin wani abu mara amfani, dukkanin wani abu wanda yake shirme, kamar da al-Imam Zajjaj ya fassara, ya ce allahu abin da yake nufi shine al-batil wal lahw, abin da yake wasa, shirme kawai shine allahu. To su bayin Allah muminai suna kau da kai ga dukkanin wani abu wanda yake wasa ne, ba shi da alkhairi, ba shi da amfani na duniya ko lahira. Muminai ba sa tsaya su ɓata lokacinsu akan wannan. Ma'ana ka ga muminai sun tsaya akan abu, to tabbas wannan abun yana da amfani a duniyar su ko kuma yana da amfani a lahirar su. Rayuwar muminai tana kai kawo ne a ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda biyu. An gane ko? Ma'ana amfanin duniya da amfanin lahira. Duk abin da yake shirme ne, ba shi da amfani a duniya da lahira, mumini ba ya tsaya ya ɓata lokacinsa akan wannan. Shine siffa ta biyu da Allah subhanahu wataala ya kawo, wallazina hum anil lagwi mu'ridun. Allah subhanahu wataala yake cewa wa idza marru bil lagwi marru kiraman. Idan suka huce gurin da ake wasa ko suka huce wasu maganganu na wasa da ake jefa musu, Allah subhanahu wataala ya ce sai su huce suna masu karrama kansu.
Mana ba za su tsaya su biye wa as-sufaha'u ba, ba za su tsaya su biye wawaye a zauna ana cece kuce, ana zage-zage, ana mayar da martani ba, ina, ko kuma a zauna ana cin naman wasu, ko a zauna ana munafuncin wasu, ba sa yi. Kawai za su wuce ne, qalu salaman, su ce salam salam, aminci, kawai ya wuce. Mana wannan aya tana nuna mana shi mumini har kullum akwai abin da ya sa a gaba. Rayuwarsa gaba ɗaya ya ɗora ta akan wani aiki wanda ya tinkara. Mumini baya zama ya ma'ana ya kasance rayuwarsa bai san me zai yi ba. A'a, minti ɗaya ya san me zai da ita, sakan ɗaya ya san me zai da ita, kwana ɗaya ya san me zai da ita, awa ɗaya ya san me zai da ita. Haka rayuwar mumini take. Al-Imam Hassan al-Basri yake cewa abin da ake nufi da allahu shine al-ma'asi, ma'ana saban Allah. Su bayin Allah muminai suna bijirewa dukkan wani saban Allah, ƙarami da babba. Suna ƙoƙari su kiyaye kada su saba ma Allah subhanahu wataala. To Allah subhanahu wataala ya siffanta su da wannan siffa ba dan komai ba, dan ya girmama su, ma'ana kuma dan ya tsarkake su, ma'ana ya tsarkake zuciyarsu, ya tsarkake harshensu, ya tsarkake gabansu, sannan kuma ya tsarkake mu'amalarsu. Cewa mutane ne waɗanda suke masu mu'amala mai kyau, mutane ne waɗanda suke masu bijirewa ga dukkanin wani abu wanda yake saban Allah. Wasu malaman suka ce Allahu abin da ake nufi shine ashirk, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya fassara. Ma'ana suna bijirewa ga barin shirka. Mumini ba zai taɓa yin shirka ga Allah subhanahu wata'ala ba. Duk yanda za a buga za a raya, ba zai yi shirka ga Allah subhanahu wata'ala ba. Mumini yana nan a tsaye akan bautar Allah subhanahu wata'ala. Qul huwallahu ahad. Allah shi kadai yake, baya shirka ga Allah subhanahu wata'ala. Ko za a yanka shi ko za a kashe shi, yana nan akan digadigansa, ya tsaya akan bautar Allah subhanahu wata'ala. Shine ma'anan wallazina hum anil lagwi mu'ridun, ay wallazina hum anil shirki mu'ridun. Wannan siffa ta biyu kenan, ga kiyaye sallah, ga samun khushu'i a sallah, sannan kuma ga barin shirka da saban Allah, ga barin dukkanin wani abu wanda yake mara amfani a duniya da lahira. Siffa ta uku, Allah ya ce wallazina hum lizzakati fa'ilun. Muminai su ne waɗanda suke bayar da zakka, su ne waɗanda suke aikata zakka, mana suke bayar da ita. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya siffanta su da wannan siffa wacce take nuna tsarki a gare su. Wannan asalin azzaka a larabci abin da ake nufi shine at-taharatu wan nama, mana tsarki da kuma haɓaka. Ma'ana duk mutumin da yake fitar da zakka, Allah subhanahu wataala zai tsarkake shi, zai tsarkake zuciyarsa, zai tsarkake rayuwarsa, zai tsarkake mu'amalarsa gaba ɗaya. Sannan kuma Allah subhanahu wataala zai haɓaka rayuwarsa, harkar nemansa Allah zai haɓaka, imaninsa Allah zai haɓaka, lafiyarsa Allah zai haɓaka, ibadarsa Allah zai haɓaka. Shine ma'anan azzaka. Allah subhanahu wataala ya sanya zakka ɗaya ce daga cikin ginshiƙai daga cikin ginshiƙan musulunci. Saboda haka musuluncin mutum ba zai taɓa tabbata ba sai ya yi imani da zakka. Allah subhanahu wataala ya yi umarni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi zakka. Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim, a cikin suratul Tauba. Allah subhanahu wataala kai tsaye ba manzon Allah umarni ya ce karɓi zakka daga cikin dukiyarsu. Wannan zakka idan ka karɓa da ita ne Allah subhanahu wataala zai tsarkake su, za a tsarkake harshen su, za a tsarkake zuciyarsu, za a tsarkake rayuwarsu saboda karɓar wannan zakka. Sannan idan ka karɓi wannan zakka ɗin, wa salli alaihim, kai musu addu'a, saboda inna salataka sakanun lahum, addu'ar ka nutsuwa ce a gare su. Ka kai tsaye kenan ayar Qur'ani tana umarni da bayar da zakka. Sannan a hadisi kai tsaye, bayan kasancewar zakka tana daga cikin ginshiƙai na addinin musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa yuqimu salah wa yu'tu zaka fa idza fa'alu dhalika a'asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya umarce ni da na yaƙi mutane har sai sun shaida babu abin bautawa da cancanta sai Allah shi kadai, sannan kuma ni din manzon Allah ne, sannan kuma su tsayar da sallah kuma su ba da zakka. Inda suka yi haka shikenan sun kuɓutar da jininsu kuma sun kuɓutar da dukiyarsu, ba za a kashe su ba, ba za a karɓi dukiyarsu ba, sai dai abin da yake haƙƙi ne na Allah subhanahu wataala. Ran da ya kashe wata rai sai a kashe shi, dukiyar da ta kai nisabin da za a karɓi zakka sai a karɓi zakka daga cikinta. Amma dai a zo a karɓi dukiyar mutum a musulunci bayan ya fitar da zakka, babu wannan a musulunci. Duk abin da zai bayar sai dai ya bayar bisa daɗin rai, ba wai bisa an ɗora masa sai ya bayar ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo zakka daga cikin abin da Allah ya umarce shi ya yaƙi mutane a kanta.
Shi yasa bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar da ya tura a karɓo zakka suka hana, ya ce wallahi sai ya yaƙe su. Sayyidina Abubakar kai, Sayyidina Umar ya ce ya zaka yaƙi mutane alhalin sun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma sun shaida manzon Allah annabi ne? Yace ai wallahi da a ce suna bayar da wani da baibayi wanda yake haƙƙi ne a musulunci a zamanin manzon Allah, yanzu kuma suka hana, ya ce wallahi sai na yaƙe su. Saboda haka bayar da zakka wajibi ne, ɗaya ce daga cikin ginshiƙai na addinin musulunci da Allah subhanahu wataala ya gina addinin musulunci a kai, wanda musuluncin mutum ba zai inganta ba sai Allah subhanahu wataala yani a sai bawa ya yi imani da wannan zakka ɗin. To ita zakka Allah subhanahu wataala ya farlanta ta ne yani a garin Madina bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a garin Makka tsawon shekara 13 nan, ba farlanta zakka ba sai da aka zo Madina. Saboda zama na garin Makka duka ana ƙoƙarin tabbatar da tauhidi ne da aqida ta musulunci. Bayan an dawo Madina ne shine aka rinka umartar mutane da ibada da kuma sauran aikace aikace. Allah subhanahu wataala ya ce su waɗannan bayan Allah muminai dangane da zakka su masu aikata zakka ne, masu bayarwa ne. Ita zakka, abin da ake nufi da zakka kamar yadda malamai suke mata ta'arifi, suka ce malum makhsusun yukhraju fi malin makhsusin fi waqtin makhsusin yusrafu ila jihatin makhsusa. Ma'ana wata dukiya ce wacce take keɓantacciya, wacce ake ciro ta daga wata dukiya keɓantacciya ta musamman. Dukiya ce ta musamman wacce ake ciro ta daga wata dukiya ta musamman a wani lokaci na musamman, kuma ake baiwa wasu mutane na musamman. Malum makhsus yukhraju min malin makhsus fi waqtin makhsus yusrafu ila jihatin makhsusa. Ma'ana dukiya ce wacce take keɓantacciya, ma'ana tsarkakakkiya, sannan ake cire ta daga cikin wata dukiya ta musamman. Ita ce dukiya wacce take tsarkakakkiya kuma wacce ta kai haddin nisabi. Saboda haka a musulunci ba a karɓar zakka sai ta kai wani adadi. Ka duba adalci na Allah subhanahu wataala da kuma sauƙi na addinin musulunci. Ba wai da ka ɗan samu kuɗinka kana fafutukar zaka sai abinci a ce kawo zakka ba, a'a, sai sun kai wani adadi. Sannan ba kowane lokaci ba, ba zai yi a ce yau ka kawo zakka, gobe ma a ce kawo zakka, jibi ma, kullum a ta karɓar zakka, ko duk sati a ta karɓar zakka, a'a, sai ya kai wani lokaci so ɗaya a shekara sai a karɓa, shi kenan. Sannan idan aka karɓa sai a nemi wasu mutane guda takwas wanda Allah subhanahu wataala ya zayyana su sai a ba su. Wani dukkanin waɗannan mutane akwai hikimar da ta sa Allah subhanahu wataala ya sa a ba su. Allah ya kawo waɗannan mutane a cikin suratul Tauba. Allah ya ce inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibnis sabili. Sai Allah ya ce faridatan min Allah, wajibi ce wannan zakkar, dole ce kuma daga Allah take. Za a ba talaka, za a ba miskini, za a ba matafiyin da guzurinsa ya ƙare, za a ba wanda yake kai kawo akan zakka din. Za a bayar da zakka game da haɓaka addinin Allah subhanahu wataala ta hanyar ɗaukaka addinin Allah subhanahu wataala. Waɗannan su ne jihohi guda takwas da ake raba zakka. Sannan zakka ana cirewa ne akan nau'i'ika na dukiya guda huɗu. Ana fitar da zakka ta kuɗi, ana fitar da zakka ta amfani na gona, mana yani manoma kenan. Idan suka noma wani adadi wanda ya kai abin da za a fitar da zakka, to a wannan shi ma ana fitar da zakka. Dukiya, amfanin gona, sannan sai dabbobi. Mutum makiyayi ne, bafulatani ne, ko kuma makiyayi ne ya sai dabbobi yana kiwatawa, idan suka kai wani adadi to za a fitar da zakka. Sannan sai kuma kadara, kadarar da aka siya don kasuwanci, yana da motoci wanda ake masa kasuwanci da su, ko yana da gidaje wanda ake zaune a ciki ana haya yana karɓar kuɗi, ko yana da filaye wanda ya siya don ya ci riba. Dukkanin wata kadara da mutum ya siya wata take haɓaka, saboda haka ita ma akwai zakka a kanta. Waɗannan su ne nau'i'ikan abubuwan da ake cire zakka a kansu: dukiya, amfanin gona, dabbobi, kadara. Nisabin zakka a wannan shekara, mutum ba zai fitar da zakka ba sai ya mallaki kuɗin da suka kai naira 2,194,680. In ya mallaki wannan adadin kuɗin, to shi ne fa ya kai gabar da za a ce to kawo zakka, sai ya mallaki adadin wannan kuɗin. Sannan su wannan kuɗin idan ya mallake su, ba wai daga mallakar su yau a ce kawo zakka ba, sai sun shekara guda. Naira 2,194,680. Kuma ku duba wani sauƙi na addinin musulunci. A cikin wannan miliyan 2 da ɗaruruwan nan da zai fitar, zai raba su ne fa gida 40.
40 zai raba ta miliyan 2 da 190 da kaza, zai raba ta gida 40 ya fitar da guda ɗaya ya bayar da zakka. Yanzu miliyan 2 idan ka raba ta gida 40, kaga za ka samu nawa kenan? Gaba ɗaya bai wuce naira 50,000 ba. Miliyan 2 ka raba ta gida 40, naira 50,000 kenan. So gaba ɗaya in mutum ya mallaki wannan adadin kuɗin, abin da zai fitar bai fi naira 55,000 ba kwata-kwata, sai wata shekarar. Kuma idan ka fitar da wannan, na farko Allah subhanahu wataala ya karɓa ya baka lada, sannan in ka tsarkake zuciyarka Allah ya baka aljanna, sannan Allah ya wanke ka subul ya zama baka da wani laifi a gurin Allah subhanahu wataala, sannan Allah subhanahu wataala ya haɓaka dukiyar taka, kuma Allah ya kare ka saboda dukkanin albarkar wannan zakka da kai. Saboda wannan shine adadin kuɗin da mutum zai mallaka sannan kuma ya kasance ya fitar da zakka. Sannan ku duba wani adalci na addinin musulunci. Malamai da suka tashi lissafin zakka sai suka yi lissafi akan dinar ba akan azurfa ba, saboda alfidda, azhab wal fidda su ne kuɗi, su ne asalin kuɗi, zinare da azurfa su ne asalin kuɗi. To saboda haka daga jikinsu ne kawai aka sarrafa, aka yi wannan takaddu, aka yi wannan karafa, aka sa musu suna kuɗi, su ma ake kashewa. Saboda haka sai suka ɗora lissafin akan zinare, wanda mutum sai ya mallaki dinare 20, to shine zai bayar da zakka. Wanda dinari 20 shine idan ka fassara shine zai baka adadin wannan kuɗin. Sai aka yi ɗora lissafin akan dinari wanda shine kuɗi mai yawa ba akan azurfa ba, saboda mai adalci na addinin musulunci, saboda sauƙi na addinin musulunci. Kuma idan ka fitar da zakka ɗin nan, zaka baiwa mutanen da suke mabukata ne. Kuma wani adalci na addinin musulunci, idan a cikin familinka, a cikin ƴan uwanka akwai wanda yake mabukaci ne ya daga cikin waɗanda za a ba su zakka ɗin nan, addinin musulunci yake min babi aula ka bashi. Idan ka bayar, ka sadar da zumunta, sannan kuma ka sauke haƙƙin Allah subhanahu wataala. Wannan zakka ta kuɗi kenan, su ne adadin kuɗin da ake fitar da zakka. Sannan idan ka ɗauko zakka ta dabbobi, muna da nau'i'ika na dabbobi guda uku ne. Muna da tumakai da awakai, sannan muna da shanu, sannan muna da raƙuma. Waɗannan su ne nau'i'ika na dabbobi da ake musu zakka. Kaga duk kajin da suke duniya nan ba a musu zakka. In za ka mallaki kaza miliyan, babu zakka a kanta. Ka ce yanzu ga kaza, bari in fitar da adadin wani zakka na wannan kajin. In za ka mallaki zabi miliyan, babu zakka a kansu. A'a, aka ce sai ka fara da dabbobi waɗanda suke yani su ne bahimatul an'am. Saboda haka a ciki idan ka duba za ka ga sauƙi na addinin musulunci. Idan muka ɗauki raƙumi, ba za ka fitar da zakka a kan raƙumi ba sai ka mallaki raƙumin da ya kai guda biyar. Kana da raƙumi ɗaya, babu zakka a kanka. Kana da raƙumi biyu, babu zakka. Raƙumi uku, babu zakka. Raƙumi huɗu, babu zakka. Mutumin da yake da raƙumi huɗu ai mai kuɗi ne, saboda duk raƙumi ɗaya in babba ne zaka ji sama da 100,000 ake sayar da shi. To duk babu zakka a kanka fa, sai ka mallaki raƙumi guda biyar sannan zakka ta hau kanka. Ita ma zakka kuma ba wai raƙumi ɗaya za a ɗauka a ce an fitar da zakka ba, a'a, akuya ɗaya za ka bayar kawai, akuya ɗaya. Daga nan kai ta tafiya ka mallaki raƙumi shida, bakwai, takwas, tara, duka akuya ɗaya ce wajibi a kanka. Sai ka mallaki raƙumi 10, sai a ce to yanzu bayar da awaki guda biyu. Ku duba sauƙi na addinin musulunci. Sai ka mallaki abin da ya kai miliyan 1 fa, sai a ce ka bayar da akuyar da bata wuce 10,000 ba. Idan ka mallaki raƙumi 15, sai a ce ka bayar da awaki uku. Raƙumi 20, sai a ce ka bayar da awaki huɗu. Raƙumi 25, tun daga 20 zuwa 25 duka awaki huɗu za ka bayar. Daga lokacin da ka mallaki raƙumi 26 har zuwa raƙumi 35, sai a ce da kai to yanzu kawo raƙumi ɗan shekara ɗaya, yaro ƙaramar raƙumi ɗan shekara ɗaya kawai, ba ɗan shekara biyu ko uku wanda ya riƙa ba. Shine sai ka bayar da bintu makhab, wacce ake ce mata bintu makhab, ita ce raƙumar da ta cika shekara ɗaya. Daga nan ba za ka fara ƙara fitar da zakka ba sai sun kai 45 fa. Sai a ce ka ba da bintu labun, ita ce raƙuma wacce ta kai shekara 2 ta shiga ta uku. Ba za ka ƙara bayarwa ba sai sun kai 60. Suna kaiwa 60 sai a ce to yanzu ka bayar da hiqqa. Hiqqa ita ce yar shekara 4 wacce ta shiga ta biyar. Ba za ka ƙara ba da zakka ba sai sun kai 77, sai a ce ka ba da jaza'a. Jaza'a ita ce wacce ta shiga shekara 5 tun ta shiga ta shida. Ku duba sauƙi na addinin musulunci. Yanzu mutumin da ya mallaki raƙumi 77 ya mai kuɗi ne. Raƙumi ɗaya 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 har 77 fa. Sai aka ce to guda ɗaya kawai za ka bayar a cikin wannan raƙumin. Yanzu kana da raƙuma guda 77, kafin shekara in Allah da sun haifar maka guda 10. Ka ci riba, ka ninninka, ka ninninka, ka ninninka. Kuma kana ba da wannan guda ɗayan sai Allah subhanahu wataala ya tsare raƙuman naka ba za su mutu ba. Sai Allah ya haɓaka dukiyar taka. Sai Allah subhanahu wataala ya ƙara buɗo muka da hanyoyi na alkhairi. Ku duba sauƙi na Allah, sauƙi na addinin musulunci.
Idan ka ɗauko shanu, ba za ka fitar da zakka ba sai ka mallake saniya ko sa da ya kai guda 30 fa, sannan za ka fara fitar da zakka. Sa ɗaya, sa biyu, sa uku, sa 10, sa 20, 25, sai ka kai har guda 30 sannan za a ce ka fara fitar da zakka. Shi ma sai a ce ka ba da tabi'i, kawo tabi'i guda ɗaya. Tabi'i shine wanda ya cika shekara ɗaya shiga ta biyu. Sai a ce ka ba da sa tabi'i. Daga nan ba za ka ƙara bayar da zakka ba sai sun kai 40. Suna kaiwa 40 sai a ce ka ba da musinna. Musinna ita ce shekara 3. Ku duba sauƙi na addinin musulunci. Mutumin da yake da shanu guda 30 yanzu ai mai kuɗi ne. A ce yana da garken shanu guda 30, to duka Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya azurta shi da wannan arzikin. Ta iwa saniya guda ɗaya ce ya siya, Allah ya taimata albarka, ta haifar yan biyu, yan uku, yan biyu, yan uku, yan biyu, yan uku, dandanan ta cika masa garke. Da suka kai 30 aka ce to ɗauko guda ɗaya. In ka ɗauko wannan guda ɗayan, samu faƙiri ka bashi. Idan ka ɗauko awaki kuwa da raguna da tumakai, sai ka mallaki akuyar da ta kai guda 40 sannan za ka bayar da zakka. Sai ka mallaki ragon da ya kai guda 40, sai ka mallaki yani tinkiya da ta kai guda 40 sannan za a ce ka ba da guda ɗaya ce. Ka duba gani sauƙi na Allah, sauƙi na addinin musulunci. To amma a hakan fa mutane suke yin ruwa. Wani sai ya ce a shikenan, a bari sai wata shekara kawai. Wani sai ya ce a bari a ɗora lissafin a gaba. Sai kuma Allah ya saukar da ja'ifa da musiba, gaba ɗaya garken cuta ta kama su sun mutu, kuma sai ya ɗora hannu a kai yana wayyo Allah. Ya yi wa Allah ruwa a can, sannan Allah ya jarrabe shi da wannan kuma yana raki. Innal insana khuliqa halu'a, idza massahu sharru jazu'a, wa idza massahu alkhairu manu'a. Allah ya ce amma illal musallin. Mutum mai yawan raki ne. Idan Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe shi da wani sharri sai ka ji ya taraki, ya taraki. Amma idan Allah ya bashi alkhairi sai ya makale, sai ya hana. Wa idza massahu alkhairu manu'an, sai ya hana, sai ya zama mai ruwa, ya zama manna'in lil khair. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu. To saboda haka wannan shine nau'i na dabbobi da ake fitar musu da zakka. Raƙumi sai ya kai 5, shanu sai sun kai 30, awakai da tumakai sai sun kai guda 40 ake fara fitar musu da zakka. Sannan idan ka ɗauko amfanin gona, shi amfanin gona ba kowanne ne ma ake fitar masa da zakka ba. Ba a fitarwa da amfanin gona zakka sai amfanin gonan da yake abinci ne kuma ana auna shi. Duk amfanin gonan da ba abinci ba ne babu zakka a kansa. Tumatiri ai ba abinci ba ne, sinadari ne, babu zakka a kansa. Tattasai sinadari ne, ba abinci ba ne, babu zakka a kansa. Barkono sinadari ne, ba abinci ba ne, babu zakka a kansa. Gyaɗa abinci ce? Ba abinci bace, sinadari ce, babu zakka a kanta. Saboda haka ba za ka fitar da zakka ba sai akan abin da yake abinci ne, rayuwar mutane za ta iya dogara a kansa kuma ana auna shi. Sannan shi ma ba za ka fara fitar da zakka ba sai ka mallaki abin da yake ausuki 5. Ausuki 5 shine kwanan mu 300. Sai ka noma abin da ya kai kwano 300. In ka auna, in ka mallaki abin da ya kai kwano 300, kaga buhu 5 kenan. A buhun mu mai cin kwano 40, buhu 5 kenan. Ko? A ya fi buhu 5, ya buhu 10 ne ko? Buhu mai cin kwano 60 shine buhu 5. Saboda haka sai ka mallaki kwano 300 sai a ce to yanzu zaka bayar da zakka. Ita kuma zakkan nan saboda adalci na addinin musulunci sai a ce to yanzu amfanin gonan nan naka ruwan sama ne ya dake shi ko kai wahala ka ba da ruwa, ka sai mai ka zuba a inji ka yi bayin ruwa ko kuwa idan ruwan sama ne ya dake shi gaba ɗaya har amfanin gonar ya zo, sai Allah ya ce to raba shi 10 ka ba da ɗaya. A kwano 300 nan ka raba 10 sai ka fitar da kaso ɗaya daga cikin wannan 10 sai ka bayar, shine zakkar da zaka bayar. Idan kuma ban ruwa kai ka sha wahala, ka sha wahala, sai aka ce ka bayar da nisful ushur ma, ma'ana sai ka raba gida 20 sai ka fitar da ɗaya kawai. Ku duba adalci fa. Yanzu manoman shinkafa, idan ka noma shinkafa buhu 10 ta damuna ce gaba ɗaya ruwan damuna ne da keta, buhu ɗaya fa kawai zaka fitar. Wanda kowanne buhun shinkafa guda ɗaya yana kaiwa wajen 18,000 ko 17,000. To ka lissafa gani 18,000 so 10, aka kuɗi ne mai yawa. Kuma kai wala Allah kwata-kwata abin da ya kashe bai fi 50,000 ba, Allah ya baka wannan arziki. Sai aka ce yanzu fitar da buhu ɗaya ka raba. Idan kai wahalar ban ruwa, sai Allah ya ce kawai fitar da rabin buhu ma, kwano 20 kawai ya isa, ba sai kai buhu ɗaya ba. Ma'ana wannan kwano 10 raba ta 20, ka ɗauki kaso ɗaya ka bayar. Shine fa kawai abin da mutum zai bayar. Ku duba sauƙi na adila, sauƙi na addinin musulunci.
Sannan kadara idan kana da ita, za ka fitar mata da zakka ne duk lokacin da shekara ta zagayo a kai. Sai ka tattara kadarorinka, kana da filaye, kana da gidaje, kana da motoci, sai ka tattara su, sai a yi musu kuɗi kima. Ka ce yanzu kadara ta za ta kai miliyan 50 ko za ta kai miliyan 100, sai ka fitar da zakka. Wannan miliyan 100 ka raba ta gida 40 kawai ka fitar da zakka, shikenan kawai. To saboda haka waɗannan su ne nau'i'ika na kuɗi da mutum yake iya mallaka wanda zakka ta hau kansa. Kuma kowanne daga cikin wannan sai sun kai nisabi, kowanne daga ciki sai sun kai nisabi, sai sun kai adadin da ake buƙata. In ban da amfanin gona shine ake fitar da shi a lokacin da aka girbe. Allah ya ce wa atu haqqahu yawma hasadihi, shi kadai ne kawai. Amma kowanne sai ya kai nisabi, sannan kuma sai shekara ta zagayo masa. Yanzu misali da a ce zaka mallaki wannan miliyan 2,190,000 da wani abu ɗin nan su shekara tun gobe za ka fitar da zakka, sai aka baka kyauta ko kuma sai ka sami naira miliyan 100. To wannan miliyan 100 fa babu zakka a kanta, tunda ita bata shekara ba. Wacce miliyan 2 ita ka fitar mata da zakka. Ku duba adalci na Allah, adalci na addinin musulunci. Ba wai za a ce to yanzu wannan duke da ka same ta yau, gobe kuma za ka fitar da zakka, ita ma haɗa ta a cikin fitar mata da zakka ba. A'a, wacce miliyan 2 da ta shekara ita kaɗai za ka fitar wa zakka. Ku duba sauƙi da adalci. Sannan ka kwamanta abin da za ka fitar ɗin, ƙanƙantar abin da za ka fitar. Sannan kuma ka ce ya halatta ka ba 'yan uwanka ma. Ka duba ka gani fa. To duka wannan ba dan komai ba Allah subhanahu wataala ya ɗora mana wannan wajibcin bayar da zakka, ba wai dan Allah yana da buƙata ba. A'a, inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Allah shine mai arziki. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah ya ce bana buƙatar wani arziki a wajen bayina, kuma bana buƙatar su ciyar da ni. Kar ka ce in ka fitar da zakka wai Allah ka ba. A'a, zakka kai za ta yi wa amfani. Allah zai tsarkake ka, Allah zai baka lada, Allah zai baka aljanna, Allah zai haɓaka rayuwarka, Allah zai kare rayuwarka. Wallahi tallahi mafiya yawan musifu da muke ciki na talauci da kunci da yunwa da bala'i da fatara, rashin fitar da zakkar masu wadata ne. Wallahi Allah, wallahi da masu kuɗi suna fitar da zakkarsu, wallahi da ba talauci ba. Allah, yanzu iya masu kuɗin Kano kawai a ce kowa zai fitar da zakkarsa, kuma za a raba ta yanda Allah ya ce a raba, a baiwa waɗanda suka cancanta, wallahi ba za a yi talauci a Kano ba. Allah, mutum ɗaya ya mallaki dukiyar da idan zai fitar da zakka sai mutum sama da miliyan sun ji daɗi, mutum ɗaya. To ka tattaro mutane masu kuɗi da suke Kano wanda ba a san adadin su ba, a ce kowa in lokaci zai fitar da zakka, kuma mutanen Kano za a rabawa. Masu kuɗin Jigawa su ma su fitar a rabawa iya talakawan Jigawa. Masu kuɗin Kaduna su fitar a rabawa iya talakawan Kaduna. Wallahi tallahi sai an ɗauko ofa ta aikin gwamnati an baka, kana cewa baka so. Me zaka da shi? So kaga ashe kenan mu ne muka kakabawa kanmu da kanmu wannan bala'i da wannan wahala da wannan takura. Masu kuɗin mu ba su da tausayi, sannan mu kuma ba mu da imani. Saboda mutum yana fama da talauci, amma kana jawo shi kana ɗora shi akan wata harka, shine farkon wanda zai fara ha'intarka, shine farkon wanda zai fara maka rashin gaskiya. To ya za rayuwa ta ci gaba? Ya za rayuwa ta ci gaba? Kowa da laifinsa. Talakawan babu amana, babu gaskiya, su kuma masu kuɗin rowa, an sha su sun warke. Saboda mai kuɗi ya kwammace ya tattara kuɗinsa ya ta cin kaji da su, ko kuma ku ta wahala. Saboda yana jawo ka inuwa, kai kuma ƙoƙari za ka yi ba ma rana ba, wuta za ka tunkuɗa shi. Abin da yake faruwa kenan. Wallahi babu amana, babu gaskiya, shi sa muke cikin bala'i da kunci da kaka na kai. Shi sa sai ga an je bincike gidan mai kuɗi, an je an fito da kuɗi har fumfuna suke yi. An zuba, an loda, an aje, an aje. Saboda yana gudun idan ya fito da su, in ya bayar da su a hannun talaka za a ci masa amana, ba za a yi masa gaskiya ba. Mafiya yawa abin da yake jawowa kenan. Wasu kuma rowa ce a cikin zuciyarsu kawai, ko da ba zai bayar a juya a samu wani abu ba, to ya fitar da haƙƙin Allah. Wallahi iya haƙƙin Allah zakka da a ce masu kuɗi su ringa fitarwa, da sun zauna lafiya da su da talakawansu, da kuma aminci ya tabbata a ƙasar mu. Saboda haka mu daina zargin gwamnati. Duk da gwamnati tana da laifi, amma mu ma muna da laifin mu ƙwarai da gaske. Mu gyara halayen mu, sai Allah subhanahu wataala ya gyara mana. Arziki ba a gurin gwamnati yake ba, a jikin mu arzikin yake. Mu za mu ci arzikin da kanmu, mu yi gaskiya, mu yi amana, mu gani in ba mu ci arziki ba. Sai ka gane cewa ma aikin gwamnati wahala ne, sai ka gane sauraron gwamnati ma wahala ne. Ka yi gaskiya, ka yi amana. Allah subhanahu wataala ya samu dace. To wannan siffa ce ta muminai. Allah ya ce wallazina hum lizzakati fa'ilun, su ne waɗanda suke bayar da zakka. Allah ya ce wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin.
Faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul aadun. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wallazina hum li furujihim hafizuna, su ne waɗanda suke kiyaye farjinsu, suna kiyaye farjinsu, ba sa yin zina. Maza ba sa yin zina, mata ba sa yin zina, mazan muminai ba sa zina, matan muminai ba sa zina. Wannan siffa ce ta mumini. Duk wanda yake yin zina ba mumini ba ne, duk wacce take yin zina ba mumina bace. Dan daga cikin siffofin muminai shine wallazina hum li furujihim hafizun. Allah subhanahu wataala ya ce da manzon Allah, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum, wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Allah subhanahu wataala ya ce da manzon Allah, ka gaya wa bayina muminai maza su kiyaye idanuwansu kuma su kiyaye farjinsu. Ka gaya wa bayina muminai su rintse idanuwansu, su kame idanuwansu, sa'annan kuma su kiyaye farjinsu. Allah ya ce zalika azka lahum, wannan shine yafi tsarki a gare su. To saboda haka siffa ce ta mumini, in dai ka amsa sunanka mumini, kar kai zina, ka kiyaye farjinka, kada ka afka da farjinka a cikin haramun. Allah subhanahu wataala ya ce illa ala azwajihim, sai dai kadai akan matekunsu, matayensu, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da hannunsu ta mallaka na bayi. Mutum yana da mata huɗu ko yana da mace ɗaya, mace biyu, mace uku, ya halatta ya zai ke mata, ya mu'amala da ita ta aure. Allah ya halatta masa ta inda Allah subhanahu wataala ya halatta masa. Sannan yana da bayi, ya halatta ya yi sadaka da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mallaki bayi, annabawan Allah sun mallaki bayi, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun mallaki bayi. Allah ya ce fa innahum ghairu malumin, su ba ababan zarga ba ne akan matayensu ko akan bayinsu. Saboda haka duk mu'amala da mutum zai yi da matayensa da bayinsa, Allah subhanahu wataala ya halatta masa, matuƙar ba wacce Allah subhanahu wataala ya haramta ba, shine zai kewa iyali ta baya. Allah ya ce su ba ababan zargi ba ne. Kaga ashe kenan a ƙarƙashin nan dukkanin wata hanya da mutum zai yi ya ji daɗi, in dai ba wannan hanyoyin guda biyu ba, matayensa ko bayinsa, to wannan hanyar haramun ce. Akwai waɗanda suke amfani da gabansu su biya wa kansu buƙata, al-istimna'u kenan, haramun ne, haramun ne, suna saɓan Allah ne. Allah subhanahu wataala ya ce faman ibtagha wara'a zalika, duk wanda ya nemi jin daɗi koma bayan waɗannan abubuwa guda biyun, matayensa ko kuma bayin da ya mallaka, Allah ya ce fa ulaika humul aduna, waɗannan su ne ‘'yan ta'adda, su ne masu ƙetare iyakar Allah, su ne masu tsallake halal su tafi wajen haram. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Waɗannan ayoyi dukkaninsu, waɗannan siffofi, Allah yana bayani ne akan maza da mata. Siffa ce ta maza da mata, mumina mace da mumini namiji. In ban da waɗannan ayoyin kaɗai su ne na maza. Namiji ne kaɗai ya halatta ya mallaki mata a matsayin aure, sannan ya biya wa kansa buƙata da su. Namiji ne kaɗai ya halatta ya mallaki mata bayi, ya yi sadaka da su, ya ji daɗi da su. Mace da za ta mallaki bayi maza guda miliyan, bai halatta ta ji daɗi da kuɗi daga cikinsu ba, sai dai idan bayan ta ‘yanta shi ya zama ɗa, sannan kuma ta aure shi a matsayin mijinta. Amma dai a matsayin bawanta ta ji daɗi da shi, a'a. Saboda Allah cewa illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, da maza ake. Saboda haka wannan ayat ta maza ce kadai. To kaga dukkanin wannan yani yalwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya huwace wa mutum, zai iya mace ɗaya, zai ka iya mace biyu, za ka iya mace uku. Me yake mutum ya je ya yi zina fi sabilillahi? Me yake mutum ya je ya yi zina? Saboda haka sai kai haƙuri da iya halal ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta maka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda yake ƙetare abin da Allah ya halatta masa, yake zuwa abin da Allah ya haramta masa, waɗannan su ne ‘'yan ta'adda, su ne azzalumai ‘yan ta'adda. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. To anan za mu tsaya, an nuna mun cewa lokaci ya cika. Dama kamar yadda muka sa karatun namu awa ɗaya ne kawai. Za mu fara 4:30, za mu tashi 5:30. Gashi 5:30 har da minti 3. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. A nan wajen za mu ɗaga aya kan aya ta 7. Insha Allah gobe idan Allah ya ara mana rayuwar, za mu ɗora daga cikin siffofin muminai da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo a nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. A tsarin da aka yi na amsa tambayoyi, dan duba da lokaci, tambayoyi gaba ɗaya mun ware musu minti 15 ne kawai. Saboda haka duk wanda yake da tambaya zai ɗauki takarda ne ya rubuta tambayar tasa, sai ya aiko da ita. In ya kasance ita ce tambayarsa akan layi, sai ya amsa masa ita a gwargwadon minti 15, dan kada mu ɓata mutane lokaci. Lokaci ne na ibada, mutane suna da abubuwa na yi da yawa, za su je su yi shirye-shiryen buɗe baki, mu cinye musu lokaci, wannan ba adalci ba ne kuma ba daidai ba ne. Saboda haka za mu rinka karatun awa ɗaya ne kawai, za mu rinka amsa tambayoyi a minti 15 insha Allah.
Allah subhanahu wataala ya samu dace. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ka ba mu ladansa, wanda kuma muka yi kuskure, Ubangiji subhanahu wataala ka yafe mana. Allah, muna roƙonka dukkan wani alkhairi da manzon Allah ya roƙe ka, Allah ka sada mu da shi. Ya Allah, muna roƙonka dukkan wani sharri da manzon Allah ya nemi tsari, mu ma ya Allah ka tsare mu. Ya Allah subhanahu wataala, ka yalwata arzikin mu, Allah ka haɓaka arzikin mu, Allah ka sanya albarka a rayuwar mu, Allah ka sanya albarka a rayuwar iyalin mu. Wannan azumi da ya shigo, Allah subhanahu wataala, yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Allah subhanahu wataala, ka yalwata mana, ka azurta mu, Allah ka sauƙaƙa mana dukkanin abin da yake da wahala da kunci a wannan rayuwa, Allah subhanahu wataala ka sauƙaƙa mana shi. Ya Allah, ga ƙasar mu Najeriya, ya Allah subhanahu wataala, ka kawo mana ɗauki a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Rashin zaman lafiya da rashin aminci da tsoro da ke cikin wannan ƙasa, ya Allah subhanahu wataala, ka ɗauke mana shi, ka kawo mana aminci. Ya Allah subhanahu wataala, ka yalwata arzikin mu. Ya Allah, wannan zaɓe da zai zo, Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari, Allah ka zaɓa mana shugabanni waɗanda za su zama mana alkhairi. Allah kar ka bar mu da zaɓin kanmu, Allah ka zaɓa mana. Allah ka fi mu sanin waɗanda suka kasance su ne alkhairi a kowace jam'iyya suke, Allah subhanahu wataala ka fito da su. Ya Allah, ko ba su fito suna nema ba, Allah ka zakulo su ka ba su. Allah subhanahu wataala, ka yi riko da hannun jagororinmu, Allah ka taimake su. Marasa lafiya na musulmai na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗin su. Mu kuma da muke da lafiya, Allah ka inganta mana lafiyar tamu, Allah ka hore mana mu bautata maka da lafiyar tamu. Allah subhanahu wa ta'ala, dukkanin ibada da muke, Allah ka amsa mana. Iyayenmu, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka saka musu da aljanna. Waɗanda iyayensu suka rasu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka jaddada musu rahama, Allah ka sanya aljanna ta zama makomarsu. Ya Allah, rayuwarmu ta duniyar nan, Allah ka sa ta mana amfani a lahira, Allah ka sa ta mana amfani a lahira. Ya Allah, ka sanya ƙarshen wajen zaman mu ya zama aljanna ce, jannatul firdaus. Wannan cibiya ta mu mai albarka, Markaz Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah ka ci gaba da haɓaka ta, Allah ka ci gaba da yi mata albarka. Bayan Allah da suke taimakawa wajen gudanuwar rayuwar wannan waje, Allah subhanahu wa ta'ala ka taimaki rayuwarsu, Allah ka shiga cikin al'amuransu, Allah ka sanya albarka a rayuwarsu, Allah ka kare su, ka kare iyalinsu. Mu ma da muke zama a wannan waje muke jin karatuttuka da ake, ya Allah ka kare mu, ka kare rayuwarmu, Allah ka kare rayuwar iyalinmu, Allah ka yalwata arzikinmu, Allah ka raba mu da kunci, Allah ka raba mu da talauci, Allah ka raba mu da kakanakayi, Allah ka raba mu da fatara. Allah subhanahu wataala, ka wadata mu da wadatuwarka, Allah ka wadata mu da wadatuwarka. Allah ka ba mu abin da za mu ci na halal, Allah ka ba mu abin da za mu sanya na halal, Allah ka ba mu abin da za mu shiga na halal. Allah subhanahu wataala, muna roƙonka dukkan wani alkhairi ka sada mu da shi. Allah, muna neman tsari, dukkan wani sharri ka tsare mu da shi. Allah, muna tawassuli da wannan zama mai alkhairi, Allah subhanahu wataala ka tabbatar da alkhairi a rayuwar mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka.